Allah ne ba Lamido, amma APC ce ta bashi. Na farko, sila na farko shine Ganduje. Wallahi ba dan Ganduje ba zai zama sarki ba. In ana neman fasara zan iya yi.
Na ina dalili misali?
Yawwa, sanda aka samu labari mai martaba Sarkin Kano Ado ba shi da lafiya, rayuwarsa ta zo ƙarshe, Ganduje yana deputy governor, shi ya ɗauki wannan report ya kai wa Lamido, yace ga report da ake ciki. Yace me ake so ai? Yace ranka dai, Kwankwaso zai shiga neman shugaban ƙasa, ina ba da shawara a ba da kafin alƙalami a kai masa, in ta Allah ta kasance to na tabbata wani abu zai biyo. Kwankwaso tun da wannan abu yake da sha'awa, bai wata wata ba, ya ɗauki abu mankudi mai nauyi, ban san adadinsu ba, ya bayar. Ta Allah ta kasance. Da ta Allah ta kasance sai zama wai ina Port Harcourt, kuma da ƙarfe 6 fa sarkin Kano ya mutu. Amma aka yi jana'izar da bayan sallar Juma'a bai zo ba sai da daddare. Da ya zo da daddare shiga burbur a gida aka yi abu. Washe gari aka zo ake zama makoki. Ita hafan ran da ya rasu ni na Saudiya, ran Asabar din a ranar ni na dawo. To jama'a, salamu alaikum. Da farko dai, a matsayina na musulmi, kullum addu'a ta shi da abin da duk ya fi alheri Allah ka tabbatar mana. Allah ya ce kana son wani abu ba alheri ba ne, kana ƙin wani abu alheri ne. Allah shi ya san daidai. Na biyu, Kwankwaso daman ɗan APC ne, kuma wanda ya san tarihin siyasa, APC nan a gidan Malam Aminu Kano na Abuja, sannan Kwankwaso ina gwamna, sannan aka yi mata ciki, aka haife ta, aka yaye ta, har aka yi gwamnati wacce Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasa. Kwankwaso ɗan APC ne, da shi aka yi takarar neman shugaban ƙasa ma APC, kuma shi ya zama na biyu a firamare ɗin da aka yi a Abuja a gabanmu. Atiku ya zama na uku. Kaga in ban da siyasa, musamman ta yanzu da ba ta da tabbas, babu halacci, bai kamata a ce ma Kwankwaso ya bar APC ba, domin da shi aka yi komai nata, kuma har ta ba shi dama ya zo ya shiga firamare ya zama na biyu, wanda da tsautsayi ko sa'a a wannan tsakanin in Buhari ya mutu kafin a zaɓe shi zai tsaya. Amma waɗansu dalilai na siyasa da wasu dalilai na kashin kansa wanda shi ya fi kowa sani da neman biyan buƙatar kansa ya bari ya koma wata jam'iyyar daban, ita ce PDP. Daga baya sake barin PDP ya ɗauko wata jam'iyya. Duk wannan kowa ya san ba wai abu ne ake yi don maslahar mutane ba ko kuma a shawarci mutane. Shi on his own yake yin wannan, kuma wanda suke ganin shi nasu ko kuma to duk inda yake ba za ni a wajena babu wani in ya shigo wanda Allah zai zama sai ya zama. Kuma ni na sha faɗa, shi shugaban ƙasarmu na yanzu Bola Tinubu, Allah ya ƙara masa lafiya, ko yau a labaran kunna ji Turai sun yarda da cewa tsare-tsarensa sun yi daidai da Najeriya kuma sun sa Najeriya a ci gaba. Ni na tabbatar da cewa in kaga Bola Tinubu bai ci zaɓe 2027 ba, to ɗayan uku ne: mutuwa wanda tana wuyan kowa, ko juyin mulki wanda ba a fatansa kuma Allah da ba za a sake ba, ko larura ta ɗan adam wanda ba zai iya tafi da ayyukan ba. Amma in dai zaɓe za a yi, za a sa ƙuri'a, to babu wani ɗa wanda zai ja da shi a wannan lokacin.
Amma Dattijo Alhaji Hamza Usman Darma, hakan yana tabbatarwa cewa al'ummar Najeriya sun gamsu da kamun ludayin shugaban ne, ko ku fassara ce irin ta Turawa da kake magana a kanta?
A gashi kana gani practically yanzu kusan 1 bisa hudun Masu hamayya duk sun dawo jam'iyyar. Abin sha'awa, kwanan nan fa wanda ya running mate na Atiku, wanda da sa'a yayin shi ne vice president, ya dawo ike yin APC. Wannan bai nuna kan cewa APC nan gaba take ba? Kuma baki ɗayan gwamnatin Delta ta koma. The same time in ka zo ka sake duban gwamnatoci, sanatoci, kwanan nan jiya jiya aka ƙara bikin karɓar su Alero. To sai ga yanzu ina opposition ɗin? Ai opposition ya zama rarrauna. Ko kwanan nan gwamnan Osun ma yana ya musanta kan cewa wai zai koma APC. An kaji wai wai, to akwai wani alama gaskiya. Haka the same sun gwamnan Abia, Abia shi ma kai zo ke cewa wai wai ake cewa za a yi. Wannan ya nuna kan cewa mutane sun yanzu ga cewa Bola Tinubu shine abu. Wataƙila shi ma Kwankwaso ganin kan cewa babu wani way out sai ta Bola Tinubu, shi sa yake son da kuma dama abokinsa ne, sun yi gwamnati tare 1999 zuwa 2 abu, shekara 4 suka yi, shi na gwamnan Lagos, shi na gwamnan Kano. Saboda haka wanda bai san siyasa ba ne. Ni kawai abin da ke fata, kada siyasar a zo ya shigo mu samu wani hargitsi, ko kuma ce za a ce wani fasanci wane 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 wane. A yi kawai wanda yake da rabo kowa ya ɗauka.
Kama dattijo Alhaji Hamza Usman Darma, a nan jihar Kano ana kallon tamkar 'yan jam'iyyar taku na APC ne ba sa ƙaunar shigowar gwamnatin jihar Kano da 'yan Kwankwasiya, kuma ku ne dattawa a cikin jam'iyyar. Shin ya kuke kallon masu kyama ko nuna tsangwama akan batun shigowar?
Wallahi yau masu kyama abu biyu ne. Na farko, suna ganin watakila idan ya shigo zai ɓata garinsu, ko kuma sun riga sun hukuncin kan cewa ba sa so su tafi da shi. Amma ita rayuwa larura ce. Akwai Laraba suna ce la khaira fin nas wala budda minan nas, ma'ana ba za ka yi abu ba tare da mutane ba, amma babu alheri tare da mutane. Saboda haka mai fatan abin da ya fi alheri Allah ya tabbata.
Suna hasashen wai kamar mai doki ne zai koma kuturi, musamman tanadin da kundin tsarin jam'iyyar ku na yi, wanda idan har gwamna ya shiga shi ne zai zamto lamba ɗaya na cikin jam'iyyar.
Wallahi ko ya zamanto yanzu inda Allah ya haskaka Barau, mutanen Kano suka yarda da Barau, ko yar tinki za a yi, wallahi ko da Kwankwason ya tsaya zai kada shi.
Me hakan yake nufi?
Ya?
Me hakan yake nufi?
Shi ne mutane in sun yarda da Allah kuma sun san me yau ake ciki, kada su ji tsoro, izo a buga. Ka gani, izo a buga.
A shiga jam'iyyar kuma a ce gwamna ba zai sake takara ba ko misali?
A zo a yi. A Lagos an yi gwamna ina sabin gwamna ya faɗi. A Maiduguri an taɓa yi sabin gwamna ya faɗi. Ai ba wani abu, mutane ba sa sanin tarihi ne. In ka tuna lokacin da aka fara abu, kafin SARS ya yi abu, ba shi ne gwamna ba. Tenuwa ta farko gwamna ina gwamna a faɗi. A Lagos kafin wannan izo ko ai sabin gwamna din aka yi firamare ya faɗi. Saboda haka me wani sabo a cikin abubuwan nan? A zo a buga.
Mu kalli lamarin dambarwar shari'ar masarautar jihar Kano. Ana ganin al'amarin ya ƙi gaba, ya ƙi ci kuma ya ƙi cinye. Ku ne dattawa, ya kuke kallon wannan al'amari na masarauta?
Wallahi wannan abun bakin ciki ne asabai ne, domin the first time a rayuwa a ce gari kamar Kano an masarki guda biyu, kuma duk Najeriya ba inda za ga sarauta ta baka sha'awa irin ta Kano, da alfarma da mutunci da martaba. Amma an samu wani shedanci wanda i janyo aka shiga wannan hali, kuma shedancin nan mu muka janyo wa kanmu. Domin na farko dai, inda aka fara zaɓen shi Lamido, ba an yi zaɓe ne ta hanyar gaskiya ba, an yi zaɓe ne ta hanyar magudi, ta ba da wani abu. Kuma dama Abubakar kuma ya ce duk saɓon da aka yada da samun kuɗi yana da wahalar bari. Wanda abin da ya tabbatar maka da wannan, sanda aka naɗa shi tenuwa ta farko, sai da kwana 7 a gidan gwamnati, kuma ba kai sai da 'yan daba, an fi kwana 20 'yan daba ne suke kiyaye shi. Aka zo yau da gobe, ka san mu kana muna son zaman lafiya, aka shiga, unfortunately bai ɗabi'a ta shi Lamido ya shiga hayaniya da shiga harkokin gwamnati, wanda wannan ijanyo ba ɗaya ba ba biyu ba aka yi ta hayaniya. An zazzauna da manyan mutane irin su Alhaji Aminu Ɗantata da Ganduje, su Babangida da sauran wa'yar mutane.
Unfortunately, duk sharaɗin da aka kafawa shi Lamido baya aiki da shi, wanda wannan ijanyo wata ran a Kaduna ga sharaɗin da aka zo aka yi. Ana taro na Arewa, ya fito sassoki gwamna a gaban jama'a, a gaban gwamna, musamman akan policy ɗinsu na railway da sauran abubuwa da za a yi, wanda babu wanda yake shugabanci yake son rai, kuma dole kai biyayya. In ba kai biyayya ba, dole abu. Ganduje da yake administrator ne, ya bi shi ɗaya ba duk abin da aka sai aka ba shi kwari ɗaya, biyu, uku da bai ba izo ido ya cire shi. Unfortunately, aka zo aka sake samun wata gwamnati, aka yi gaggawa aka dawo da shi, aka kau da Sarkin Kano Aminu, wanda shi ne zaɓin mutane, wanda wannan shi ma janyo majalisa ta yi gaggawan yin hukunci, ba zo an dubi implication ɗin abubuwan ba. Bayan an yi wannan, a ranar da aka zo aka zartar da wannan, majalisa suka yi abu din, a ranar aka naɗa shi. Shi ma yanzu aka san ba zaɓin mutanen Kano ba ne. An fi kwana 30 'yan daba ne a ciki. Duk local government na 44, ba inda ba a kawo mutum 100 ba. Gidan sarki ya zamanto jiji. Aka zo aka yi wa'annan abubuwa, wanda wannan ya kawo wannan dambarwa da ake ciki, ko ba wanda zai ji daɗin abin da ake ciki. Unfortunately, ɗan uwana, yanzu ka zo ka tun da aka zo aka naɗa shi zuwa yau, babu wani sarki a ƙasar nan da ya zo yau baya. Na biyu, duk abin da federal government take ba a gayyatar abu, Aminu ake gayyata. Kuma ko kwanan nan, in za ka san ba zai iya canja ba, ya je wani abu a West, amma sai zo ce shi ba zai ba gwamnati shawara ba domin akwai maƙiyansa a ciki. To idan maƙiyanka ne a cikin gwamnati, al'umman maƙiyanka ce, ai shawarar da zaka ba, in dai a daidai kake, ba ruwanka da wasu ke shugabanci, ka bayar. In aka aiwatar da wannan shawara kuma ta zama mai amfani, ƙasa ta ƙaru, kai ma ka ƙaru.
Amma ana kallon kamar jam'iyyar APC ko gwamnatin tarayya, musamman kamar yadda zargi a baya suka gabata cewa kamar su suka shiga cikin lamarin masarautar, shi yasa ma da aka kawo wannan gabar da ake ciki na kwan gaba kwan baya.
Wannan zargi ne. In ka zo ka dubi ciki ne mai manta, me ake cewa, Allah ne ba Lamido, amma APC ce ta bashi. Na farko, sila na farko shine Ganduje. Wallahi ba dan Ganduje ba zai zama sarki ba. In ana neman fasara zan iya yi.
Na ina dalili misali?
Yawwa, sanda aka samu labari mai martaba Sarkin Kano Ado ba shi da lafiya, rayuwarsa ta zo ƙarshe, Ganduje yana deputy governor, shi ya ɗauki wannan report ya kai wa Lamido, yace ga report da ake ciki. Yace me ake so ai? Yace ranka dai, Kwankwaso zai shiga neman shugaban ƙasa, ina ba da shawara a ba da kafin alƙalami a kai masa. In ta Allah ta kasance, to na tabbata wani abu zai biyo. Kwankwaso tun da wani abu yake da sha'awa, bai wata wata ba, ya ɗauki abu mankudi mai nauyi, ban san adadinsu ba, ya bayar. Ta Allah ta kasance. Da ta Allah ta kasance, sai zama wai ina Port Harcourt, kuma da ƙarfe 6 fa Sarkin Kano ya mutu. Amma aka yi jana'izar da bayan sallar Juma'a bai zo ba, sai da daddare. Da ya zo da daddare, shiga burbur a gida aka yi abu. Washe gari aka zo ake zama makoki. Ita hafan ran da yau sun na Saudiya. Ran Asabar ɗin a ranar ni na dawo, ina gida, sai ƙanina Mahmud ɗan Laraba sai bugo min waya kan cewa leader ya ce lalle ka fito gobe, za a raka shi zai ta'aziyya gidan sarki. Na fito da safiyar Lahadi, muna nan ake banda Alhaji Aminu Ɗantata a wannan ranar, ba wanda Kwankwaso iya da ya gan shi one to one. Kowa ya zo sai a cikin jama'a, domin ya san duk wanda ya zo roƙo zai yi a naɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan Sarkin Kano Ado kansu zama sarki. Shi kuma ga abin da aka yi coge a ƙasa. Ko Khalifa Malam Isa, Allah ya gafarta masa, da izo ai jagora cewa i ba shi da lafiya, shi da ƙarfi, mu sauka ƙasa a zuwa tare shi a yi ta'aziyar. Ana cikin wannan, ka gani, sai screen ɗinku na talabijin sai nuna an ba Ciroma.
Tuntuni kuma akwai shi Bola Tinubu ya insisting daman lalle a sanar da cewa an ba Lamido. Saboda haka wannan screen din shi ya janyo a gabanmu isa aka kira Kwankwaso, ya ce ga wanda ake, in ba a sanar da wannan appointment din a yanzu a yau ba, Kano za a yi rigima. Muna nan aka je aka yi signal, aka ce Lamido tafi gida. Bayan awa 1, awa 2 aka sanar. Before then, mahaifin Kwankwaso, Allah ya gafarta masa, ya zo dama ya nemi alfarma wajen Kwankwaso kan cewa aiwa Galadima da ya da su kwanan nan, ya ce ya amsa masa. Aka je aka faɗa wa Galadima, aka yi ta shewa ana guda. Awa 3 daga baya sai ga birna ta koma abu da kai buɗa kuma sai kuka. To kaga wayannan abubuwa kuma kuɗi aka bayar wannan duk tsakanin da ake yi.
To amma abin tambayar
Allah tsan kare maka, kuɗi aka kawo manƙudai ta hanyar shi Ganduje, kuma iyan Zazzau shi ma ya mutu, Allah ya gafarta masa, shi ya zo da kuɗin, amma shi ma ban san adadin su ba. Aka zo aka sanar. Kuma yanzu aka san kan cewa abu ne na interest. Ai na faɗa maka sai da ya kwana 7 a Gamma. Me ya haɗa sarki da izauna Gamma House ko komawa ta biyu wanda ya koma kafin a ɗin shi? Kai dan Allah, ka taɓa jin by tradition gwamna ya rasa ya raka sarki zuwa abu? Ab Kabir ɗin nan, mai girma gwamnan Kano, a gidan ya kwana. Dan Allah, me ya haɗa sarki, gwamna ya kwana a gidan sarki ya raka shi? Kai ka san akwai abu. Kuma in ka zo ka dubi abubuwan nan, Allah ya mana gafara dai. Ai mai martaba sarkin Kano da shi Bola Tinubu, ai bai kamata a manta da su ba. Mai martaba sarkin Kano kusan da aka ɗaura Lamido, shi yasa aka tura shi Sokoto, daga nan yasa aka fitar da shi waje ya karatu. Yau kuma ga abin da yake wa family din. Sannan Bola Tinubu, ka je ka tambaya Bola Tinubu nan, har duba shi Lamido ya masa kan cewa an ba su tsaya an masarkin nan ba, ɗaure shi za a yi. Aka yi masa. Yau kuma ga abin da yake kasance. A dama an ce ka ji tsoron duniya, za ga wani naka ne yau, gobe shine maki. Banda haka, su Bola Tinubu dukkaninsu a ran da ake wani abu din, dukkaninsu a gida, in banda Malam Musa, Allah ya gafarta masa, da ni ka gani da Ribado, ba wanda suke goyon bayan a ba Lamido. Duk 'ya'yan sarkin Kano Ado ake goya ba. Mu ne kadai muke sa abu. Amma duk wa'annan mutane wallahi Lamido suke, gwamnonin nan da shi Bola Tinubu da sauransu, saboda lokacin munafuncin su ɗaya. Amma yau ga abin da aka kasance. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma ina fata gwamna, a matsayinka na jagora, shugaba wanda yau kai ne uban kowa, ka dubi maslahar Kano, ka dubi Allah ka warware. Na ba da shawara ko ɗazu kan cewa akwai option guda biyu. Na farko, a kau da guda biyun, da shi Lamido da sarkin Kano Aminu.
A kawo wa kuma?
A kawo alternative.
Daga wata zuriya kenan?
Daga gidan sarkin Kano Ado. Ai bai kamata a manta sarkin Kano Ado ba. Sarkin Kano Ado ba abin da ba ga sarkin Bichi nan, duk inda ake neman quality da shugabanci da menene ya kai, ka gani. Kuma in ka gan shi ma kaga Ado Bayero, kuma in kai masa wallahi duk kana za a yi da shi. Wannan shine option na farko. Na biyu, shi ma gwamna ai dan sarauta ne, kuma ya gaji sarautar Kano. Yi resign. In yi resign ne, kira gwamna, ka deputy gwamna, kai zan yi resign, amma abin da nake so a kira king makers ko sai recommending dina a fidda wa'annan mutane, ni ma in je ko shekara 2, domin ko wata 2 kai kana san kana tarihi, ka shiga tarihi. Shi ba mutane wallahi za mu yi da wannan.
Kuma zai yiwu?
A me zai hana? Ai shi ma dan mahaifinsa ba shine Koyaranga na dan Makoyo na Kano, hakimin wannan, ka gani, ai ya gada. Ai yanzu kaga ɗansa aka maya.
To ba shi ai kamar bai nuna sha'awarsa a ɓangaren.
Ai duk ɗan sarauta, yanzu kai baka son ka shiga aljanna? Ai duk ɗan sarauta ko aljanna ka ajiye masa da sarki, gidan sarkin Kano, wallahi ta zai ɗauka, domin wannan tabbas ne shi a wajensa, wancan kuwa tsammani ne. Wannan shi ne abubuwan da za a yi domin zama lafiya shine muhimmi. Kuma roƙon da nake yi, Allah ya kawo fahimtar juna tsakanin Ganduje da Kwankwaso, su yadda a kawo da waɗannan mutane, a kawo alternative, shine Nasiru Ado Bayero, ko kuma shi sarkin gwamnan i zauna i zama shi ma shekara 2. In mun dawo da gwamnati, mu zo mu naɗa wanda muke buƙata, ko mu dawo da Amida mu shine kana suke. Ko yanzu kwanan nan da aka yi sauka a gidan sarkin dawaki, kai ka san mutane shi suke tun daga gidan Nasarawa har zuwa gidan Aminu, ɗan adam ne a kafa da babura. Sanda ya kuma sarauta ta motsa tun daga gidan sarkin dawaki babba Aminu har zuwa gaban SA, sai da aka zo printing, da kafa ake tafiya, ɗan adam ya fi 5,000. Shi wannan naku sarkin cakan, billahi lazin ya kasu yan mara jamu, saboda ba shi mutane suke so ba.
Amma misali ka yi maganar gwamna. Shi gwamna idan misali ta tabbata abin da kake hasashe ya zama sarkin, kuma sai ku yi masa biyayya misali?
Wala sai a ba larura ba ce, ai larura ce, sai a karɓa, sai a karɓa kuma a tattauso da mutane. Ai shekara 2 zai yi, in shekara 2 nan a dawo da wanda ake buƙata.